Khuluqin azim. Wani wuri kaje na cewa والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى. Wani gurin kaji Allah tabaraka wa ta'ala yana yaban annabi, alam nashrah laka sadaraka. Wani gurin kaji yana inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Wani gurin kaji yana wa ma ramaita idza ramaita walakin Allah rama. Wani gurin kaji yana ya ayyuhal ladzina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Wani gurin kaji yana cewa wallahu wa rasuluhu ahqqu an yurduhu. Wani gurin kaji yana wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Haka dai zaka ji shi sa shi Ibrahim yake cewa salli ala man umaru lam yadrihi wasuwaru min nurihi wasuwaru madhul lahu min al ai halin dai saboda daga lokaci yana kallo na. A hasken sayyidul wujud sallallahu alaihi wasallama haka ya dinga yin tadawuri har zuwa ga Abdullahi walidin manzon Allah. Ya inganta mahaifin manzon Allah Abdullahi dan Abdul Muttalib ya yi bacci a farfajiyar harami, sai mafarki ya ga sarƙoƙi guda huɗu suna fita daga gare shi. Ɗaya sarƙa a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya ta tunkare da sama, ɗaya kuma sarƙa ta zama bishiya mai liblib ɗin ganye, mai hasken ganye. Ko da gari ya waye, sai shi mahaifin manzon Allah yake tambaya masu fassara mafarki, suka ce gaskiyar mafarkinka za ka haifi wanda ahalin sama da ƙasa za su imani da shi, kuma shi ne annabin ƙarshen zamani. Ana nan a kwana a tashi, da yawa mataye sun kalli kyawun mahaifin manzon Allah. Domin wannan haske na manzon Allah tun daga annabi Adamu, duk hasken da annabi ya biyo, to wannan mutum za a same shi kyakkyawa, abun bajinta. Shi za ka ji a kakannin manzon Allah, za ka ji daga irin su Ka'abu, wato Ka'abu maɗaukaki kenan, Ka'ab. Sai ka ji irin su Mudirka, an ce Mudirka mai riska kenan, mai gudu ne, mai gudu ne daga cikin kakannin manzon Allah Mudirka. An ce wani lokaci yana yin kiwon raƙuma shi Mudirka din, sai ‘yan farauta suka biyo zomo a guje. Da suka biyo zomo a guje, sai zoman ya tarwatsa wa Mudirkatu raƙumansa, raƙuman suka tarwatse, kuma sai ran maza ya ɓaci. Sai ce to wai zoman nan wai ya fi gudu ne? Saboda haka sai bi zoman da ƙafa, ya kamo zoman tukuna, iyanka zoman, sannan ya tattaro raƙuma, sai ce ka kuma ai ba zai kuma ba. Sannan aka sa masa Mudirika. Amma in ka ɗauki Kusayyu ɗan Kilab, Kusayyu ai mai bin dangi ne, komai nisan dangi sai ya je ya zartar da zumunta. Shi sa yake kiransa Kusayyu, mai tafiya nesa. Idan ka ɗauki Kilabu, wato ana nufin mutum ne mafarauci, mutum ne mafarauci shi Kilabu. To haka ne za ka dinka samu irin waɗannan sunaye na shuhura. Idan ka kira kamar Hashimu, mai tattaro mutane ne, yana ciyar da su abinci tun a jahiliya. Su dangin annabi karamci suka gada ta jarumta, ba sa gudu akan abin da suka tsaya. Shi sa annabi sallallahu alaihi wasallama duk aka tattaro masa halayen annabawa da manzanni da waɗannan kakannin nasa gaba ɗaya, duk wani hali mai kyau a cikin halin manzan Allah yake. Shi yasa Shehu Ibrahim ya gaya maka zamamtu rikaba shauki an hul mujamma'a bihi jama'a Allahu al-mafakhira ajma'a kharajtu bihi min kulli dhiqin wa shiddatin dakhaltu bihi hisnan hasinan mumanna. Idan kana neman birnin tarayya, manzon Allah ne birnin tarayya. A cikinsa Allah ya tattare komai. Saboda haka shi Abdullah walidin manzon Allah, kyawunsa ya sa wata Bayahudiya ta ga sirrin annabi a jiki. Tunda Allah ya ce allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Waɗanda aka ba su ilimin attaura da injila sun san siffar manzon Allah kamar yadda suka san siffar ƴaƴayensu. Kai bari ka ji wani farfesa a lamarin attaura, Abdullahi dan Salam, da ya musulunta a hannun annabi a Madina. Kuma lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira koma Madina, Abdullahi dan Salam bai hude ne masanin attaura, ya ce bari je in gani wai annabin ne ko na dodorudo ne, bari je in yi ganin kwakwaf, in yi ganin kwarilla. Yana zuwa sai ya ji manzo Allah yana ayyuhan nas afshu salam wa adimu ta'am Wa sallu bil layli wan nasu niyam tadkhulu jannata bisalam. Yace ina ganin fuskar sa na tabbatar wallahi annabi ne wani. Abdullahi dan Salam yake cewa to ni na san siffar manzan Allah wallahi fiye da yadda na siffar ƴaƴana. Saboda ƴaƴana wala Allah matata za ta iya zuwa ta cuwa-cuwa ta almudana ta kawo mani shigo ga cikin gidana. Yace amma Muhammadu Rasulullahi wallahi babu canji. Saboda haka ita wannan bai Yahudiya ta ga siffar manzan Allah a jikin Abdullahi walidin manzan Allah. Sai ta ce ka zo kai afka gare ni, kai lalata gare ni, walaka mithlu ma fudita bi, zan baka adadin abin da aka fanshe ka da shi. An fanshi mahaifin manzan Allah da raƙuma 100, kamar yadda an fanshi Annabi Ismaila da rago, shi kuma mahaifin manzan Allah ya shiga, an shiga turka-turka a lamarinsa, sai da aka kawo raƙuma 100 aka fanshe shi. Allah ya saka Khalifa Ismaila ya jaddada masa rahama, Khalifa Shoman Tijani kullum yana maimaita mana wannan abin da ya ɗauko akan wannan fansar mahaifin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a raƙuma 100 ɗin nan. Akwai lokacin da aka zo za a kawo wa Larabawa hari, Qurayshawa. To wacce rijiya ta Zamzam, asalin zuwan Annabi Ibrahim da Sayyida Hajara da Annabi Isma'ila yake cewa askantu min zurriyati bi biwadin ghayra zai inda baitikal muharram, da ya ajiye su a nan ba gida gaba ba gida baya. A lokacin da Annabi Ismail yana ƙarami, ai ya ci shirwa idan ba a manta ba da asalin tarihi ba, baya za mu koma ba saboda nan ma dogon karatu ne. Amma dai ala ayi halin kishirwa ta sa ta kai goro ta kai mai, tana yin Safa da Marwa, ma'ana ta duba ba gida gaba ba gida baya, har ta zo ta samu ɗanta ya yi buga kafarsa ko mala'ika Jibril ya zo ya buga fuffukensa, ruwa ya bulbulo, tana cewa zam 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 zam. Ta rayu da ruwan Zamzam wajen ƙoshi, wajen tsafta, wajen komai. Har Larabawan nan na Bani Jurhum suka zo wucewa suka ga wannan ruwa suka zauna nan garin Makka ya taso. Saboda haka rijiyar Zamzam ta kakannin manzan Allah ce asali Annabi Ismaila. To Laraba suna alfahari ne ita. An zo za a yaƙe su sai suka cike wa rijiyar Zamzam suka tafi, saboda ba sa son kowa ya istimali da wani rijiyar Zamzam. Suka samu gwalagwalai na barewa, ma'ana na ce gwalagwalan barewa, suna narka gwalagwalai ne haka sai su butun butumin barewa, sai suka ciccike ruwan Zamzam, rijiyar Zamzam. To bayan kura ta zama Laraba sun zo sun zauna a Ƙuraishawa da sauransu, to kuma sai suka rasa inda ma gurbin rijiyar Zamzam da take, guri ya ɓata. Shekara da shekaru sai dai tarihi, ai da a garin na akwai rijiyar Zamzam, ai da a garin na akwai rijiyar Zamzam. To kakan manzon Allah Abdul Muttalib wanda ake kiransa Shaibatul Hamdi, a lokacin an sa ƙwaya ɗaya a duniya sunansa Harisu, ana masa laƙabi da Abul Haris. Kawai yana bacci yana bacci sai ya ji ana gaya masa, kai Abul Haris, kai za ka haƙa mana barra barra. Sai ke ta tahayyuri, ma'ana bayan ya tashi ke ta to me ma barra, ai ban samu da ya kira barra ba. To sai sake komawa bacci washe gari, sai aka sake gaya wa Abdul Muttalib, ai kai za ka haƙa mana marmunati, kai ne za ka haƙo marmuna. Sai su gaba da tahayyuri, menene marmuna kuwa? To a bacci na uku ne kawai sai ake kai za ka haƙo rijiyar Zamzam, kai ne matsayinka ne za ka haƙo rijiyar Zamzam. Sai ke sa to ai rijiyar Zamzam shekara da shekaru an cike ta ba sai da take ba, yaya za a yi in gane inda gurbin rijiyar Zamzam? A cikin baccin sai aka ce ka tashi gobe da hantsi ka je ka tsaya a gindin ɗakin Ka'aba, akwai wasu Larabawa da za su zo za su yi ƙurbani. Abin da ake kira ƙurbani ibada, ko da ta jahiliya ce, kamar yanka. To a ƙa'ida an za su wannan yanka za su soke raƙumi, suna zuwa gurin wani gunki ne ana kiransa Asa. Shebaran ya kawo sunan Asafun da Na'ila. Akwai gunki da ake kiransa Asaf, muzakkari ne. Akwai gunkiya da ake kiranta Na'ilatun, mu'annasa ce, ma'ana mace ce. Asalin wasu mutane ne a ƙasar Yemen da suka shahara suka kai babban matsayi. Da suka kai babban matsayi sai suka ƙi yin aure. To sai suka yi tattaki takanas irin ta garin nan. Suka zo suka shiga cikin Ka'aba tun a jahiliya, sai suka yi lalata a cikin Ka'aba. To Allah sai ya sandarar da su suka zama duwatsu, dan ya zama wonin jan hankali ga duk wanda yake so ya kawo farmaki cikin ɗakin Ka'aba. To Larabawa sai suka fidda su ɗaya a safu Gashi dutse mutum amma an sandaratar da shi, sai aka kai shi gurin inda Safa yake, aka tsayar da shi a gurin. Ita kuma Na'ila ɗin sai aka kai ta gurin Marwa. To da abu yayi nisa, sai wasu kuma Laraba suka ci gaba da bauta musu, suka zama kamar gumakansu. Sai zama da duk lokacin da za su yi wani abu na ibada, in dai suna jin wai a karɓi ibada, wurin wannan gunki za su je su soke. To sai ake gaya wa Abdulmutallib cewa ka je ainihin da safe gindin Ka'aba ka tsaya, akwai wasu mutane da za su zo, za su soke taguwarsu a gurin wannan gunki na Asafa. Idan suka soke taguwar, in suka feɗe ta, za su ɗebo tumbin, za su zazzage shi a bakin wani gidan tururuwa. A bakin gidan tururuwa. Wannan kissa tun kafin in ga inda take mun haddace ta a gurin Khalifa Ismail Aji da yake karantowa in an zo maulidi yana sai karanto ta. To tun ni kafin ma ga littafin da ni na haddace ta. Saboda haka da ya zo ya kafa ya tsare, an gaya masa za su zubar da wannan tumbi a gidan tururuwa. A bacci ake gaya wa kakan manzon Allah wannan. Kuma aka ce masa idan suka zubar da wannan tumbi a gidan tururuwa, akwai hankaka da zai zo zai sauka akan Ka'aba. In ya sauka akan Ka'aba zai sauko, zai tsatsagi daidai tumbin inda wannan hankaka ya tsatsaga, nan ne inda rijiyar Zamzam take, kai za ka hango ta. Kuma hakan aka yi, ya kafa ya tsare, ya zo kawai yana jiran ya ga ikon Allah. Ah, to abun mamaki ba sai ga masu taguwa sun zo bai ce, ah, ka ga abin da na gani a barci, ya ga sun je sun danne ta a gurin kasa, sun soke ta, sun fede, sun ɗauko tumbi sun zuba a wani guri. Kuma sai ga hankaka ya sauko. Ya zo yana ganin hankaka ya zo daga sai je ɗauko abun haka. Kaddara diga ce, kaddara magirbi, kaddara kwalaba, kaddara dagi, duk wanda ka ɗauka dai abun haka ya ɗauko. Ya zo ya fara kwakulawa, ɗansa ɗaya a duniya a lokacin ana kiransa Harisu. Yana fara haƙawa shi Abdul Muttalib, sai Larabawa Ƙuraishawa ɗan uwansa da wancan babban dangi da dama rijiyar ai tasu ce ta gado. Suka ce, a Abul Harisu ne kake yi ne haka? Sai ce, a ai rijiyar Zamzam zan haƙo. Suka ce, rijiyar Zamzam kuma kai ka gano da take? Ce, ai mafarki ake kun kun. Suka ce, to an ka ne ai baka saka haka kai kaɗai ba, kai kaɗai, kai kaɗai ka samu wannan daraja, ai baka isa ba. Ya ce, ai ko ni na cancanta haƙo saboda ni na ga kaya ta a mafarki. Sai rigima za ta tashi. Ka san su Larabawa akan ɗan abu kaɗan sai a yi. Saboda haka suke masa gori, kai da kake da ɗa ɗaya ma wanda ba ka da yawan zuri'a, mu da muke da 'ya'ya mazaje da yawa. Ka san Larabawa a jahiliya ba sa son haifa musu 'ya'ya mata. Saboda haka sai ya ce shi ko shi zai haka, sai yanki zai zo ya kusi rigima. Sai suka yanke wa kansu hukunci za su tafi can ƙasar Yemen, akwai wata mace kahina boka mai duban a irin wani lokaci. Za su je ta ba su waye fi cancanta. Sai suka yi karafka, suka haɗa kayan tafiya, suka yi wato tawaga, suka tafi ainihin ƙasar Yemen. Suna cikin tafiya a kwana a tashi suka je cikin tsakiyar daji, ba gida gaba ba gida baya, sai ruwansu ya ƙare. Ruwan kowa ya ƙare daga waɗannan karafka abokan tafiya. Suka zauna, sai Abdul Muttalib ya ce, a to ma zo cikin daji mu zauna ba gida gaba ba gida baya, gashi ba ruwa, ni dai gaskiya tashi zan tafi. Kawai Abdul Muttalib yana hawa kan taguwarsa, inda taguwar ta taka sai ruwa ya bulbulo daga Allah. Saboda haka ruwa ya bulbulo daga Allah. Saboda haka suka sha, suka yi duk abubuwan da za su yi. Daga nan sai suka ainihin sallamawa Allah, la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Ba can nisan ba ne, na dai magana da kodin na kusa ne, shi na kusa da ni yana tsoro. Saboda haka da suka yi mu'amala da wannan ruwa, suka sha, suka yi wanka, suka yi biyan bukatu, suka ce, to abin da za a yi, kai da kace ka gano inda za a kwakulo rijiyar Zamzam, muka yi maka gardama har za mu yi rigima da kai, gashi yanzu za mu mutu a daji a dalilinka an shayar da mu, to mun haƙura a koma gida. Saboda haka ba su je gurin wannan mai dubu-dubu ba, suka zo, ya zo ya ci gaba da haƙowa. Yana cikin haƙowa ya dinga ƙwaƙulo waɗannan gwalagwalai da zinari, yana ƙwaƙulo su na ɓareyi. Da ya gama ƙwaƙulowa sai ce to shi ba zai amfani da su ba, a narkar da su aiwa Ka'aba murfi. Shi ya fara yin murfin Ka'aba da gwalagwalai, shi kakan manzan Allah.
Daman a lokacin da suke masa wannan gori ba shi da 'ya'ya da yawa, ransa ya ɗan ɓaci, yake cewa to ni kuwa Allah ne ma alƙawari, in dai ka azurta ni da 'ya'ya sai na yanka ɗaya. In dai ka azurta ni da 'ya'ya a wannan gorin da aka yi min sai na yanka ɗaya. Daga nan aka sami irin su Abu Lahab, aka sami irin su Abbasu, aka sami irin su ainihin Hamza da sauransu, har aka samu walidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Abdullah. Shi Abdullahi kamar yadda yake dan Abdul Muttalib ne, shi Abdul Muttalib dan Hashimu ne, shi kuma Hashimu dan Abdul Manaf. To shi Hashimu wanda ba fatake ne shi ma, a inda ya auro matarsa Salma, sunan matar Hashimu, a garin Madina, a inda annabi yake kwance a yanzu. A nan unguwa ce ta kakar mahaifinsa, kakar mahaifinsa Salma da ta haifi Abdulmutallib, Abdulmutallib da ya haifi Abdullahi. A nan Hashimu ya je auro Salma a unguwar Banin Najjar. Duk lokacin da ya je ma zai auren da ta bashi ƙayatarwa, ya ce zai auri ‘'yar Banin Najjar, ‘'yar Madina. Yanzu nan sai bi Sheikh Malam Habibu ya yi magana, daga Makka zuwa Madina kilomita 400 ne da wajen 70. To wasu malamai suna 200 da 420 ko zuwa makamacin haka, nisa ne. Suka ce ba za su bashi wannan yayi dole ta Makka ba, sai dai in ya yarda in ya aure ta ya bar ta anan. Ko in ta samu juna biyu a ɗin take ya dawo da ita ta haihu anan. To bayan ya aure ta ya zauna anan, kuma sai ya ci gaba da tafiya fatauci a wajen ƙasar Sham. Shi kakan manzon Allah, shi wancan kakan mahaifin manzon Allah, a nan ya rasu shi. To ya bar matarsa da ciki, tana haihuwa sai ta haifi yaro jariri balarabe da burbura. Kakan annabi kenan, da burbura aka haife shi, shi sa ake kiransa Shaibatul Hamd. To saboda haka bayan ya kai wajen shekaru da dama, sai su ainihin kamar Naufalu a ɗan uwa ga Mutallib, Naufal ɗan uwan Mutallib, sai yake cewa muna da labarin matar ɗan uwanmu Hashimu, domin akwai Hashim a ‘'ya'yan Abdulmanaf kenan, akwai Hashimu, akwai Naufal, akwai Mutallib a cikin waɗannan ‘'ya'ya na ainihin Abdulmanaf. To shi sai Naufal yake gaya wa Mutallib cewa matar ɗan uwanmu da ya rasu Hashimu ta haihu, kuma an ce ɗan har ya girma. To Mutallib ɗin sai ya tattaki tun daga Makka ya zo Madina Banin Najjar, ya zauna da Salma, ya ce na ka samu wannan kyakkyawan yaro haka? Sai ce Abdi, bawa na ne. Shi za ki kiransa Abdul Muttalib, amma wai ba so shi ba, ɗan ɗan uwansa ne, ɗan ɗan uwansa ne. Saboda haka shi Abdullahi ɗin nan da sai dai Abdul Muttalib ya ce ya an masa gorin 'ya'ya, in ya sami 'ya'ya da yawa zai yanka. To kawai a mafarki sai ya ji ana cewa ka cika bakancanka a ɗan da ka fi so, kuma ya fi son mahaifin annabi saboda hasken ya koma jikinsa. Aka yi masa haka har sau uku saboda yanayin lokaci. Kai ya ga dai ba sarki sallah, sai ana Larabawa suna can cikin ibadar su ta tsawafi ta jahiliya. Allah ba zai musu azaba ba saboda aya wa makona mu'azzibina hatta na ba sa rasulan, a wuce wajen kurin mun daure ta da aya. Saboda haka sai kama Abdullahi ya tafi zai je soke shi a gurin Na'ila. Sai ‘yan uwan waccan mata Salma, musamman ita Fadima mahaifiyar Abdullahi ɗin, domin ita mahaifiyar Abdullahi suna ta Fadima, matar Abdulmutallab ita kanta. Sai suka taru suka ce ba su yadda ba, ɗanka wannan ne kadai, bayan ga sauran ‘'ya'yanka nan wanda suke uba ɗaya, ya ba za ka so ita wannan aka ce soke? Suka ce ba su yadda ba, sai rigima za ta yi. To nan fa za a yi yaƙi, musamman mutanen Madina suka yi tattaki, wancan dangi suka ce zuwa su. Saboda haka suka yi shawara, to yanzu ya za a yi? Sai suka koma gurin wancan kahina ta Yemen, ta je ta yaya wannan ya cancanta a soke shin ko yaya. Suka zo har gurin da suka ce, ta ce na yi bakance ne ga Allah zan soke ɗan nan, kuma yanzu sun ce ba za a soke ba. Sai ta ce to dai tijo, a al'adar garin ku idan kun yi rantsuwa, kun kuka fasa rantsuwar, me belinta, ma'ana me kafara tun a jahiliya? Sai suka ce raƙuma 10 muke bayarwa, raƙuma 10 muke bayarwa.
Sai ta ce to ga kibiya nan. Dan a lokacin da suka je ma ta a bari sai gobe. Sai da tabi'in ta yazo, an kira tabi'i kamar aljani. Da aljanin ta yazo sai yake cewa lalle a soke Abdullahi. Sai kuma ta ji hatifi ana gaya mata kar a soke wannan ɗan. Daga ƙarshe dai ta ba su kibiya ta ƙuri'a. Ta ce su je su aje raƙuma guda 10, su aje Abdullahi a gefe, mahaifin annabi ba kenan. Sannan kuma da Allah yana jikinsa, hasken annabi yana jikinsa. To ya za a yi wannan? Eh, ba zai yiwu ba. Jarrabawa ce ta Allah dai, duk abin da zai sai ya yi jarrabawa. Saboda haka suka zo suka ajiye raƙuma guda 10, suka ajiye mahaifin manzo Allah. Sai kibiya ta nuna lalle Abdullahi za a soke. Sai ce to in a ƙara raƙuma 10. Aka dinga ƙara raƙuma goma goma har sai da suka haɗa raƙuma guda 90. Kibiya tana faɗawa kan lalle mahaifin annabi za a soke. Sai da raƙuma ya kai 100. Sai kenan da suka yi raƙuma 100 sai kibiya ta faɗa kan raƙuma. Aka zo aka soke su, aka bar su a nan. Ba ko amfani ba a yi da naman su ba a yi ba. To kuma Allah sai ya ɗauko wannan saboda karamcin kakan annabi sai ya kawo cikin diya. Yanzu a cikin shari'ar musulunci wannan abin da Abdul Muttalib ya dawo cikin shari'a, duk mutumin da ya kashe mutum to zai ba da raƙuma 100 ne ko di adadin kuɗaɗen su. To wannan shine mahaifin manzo Allah wanda ya halasi. Shi yasa annabi yake cewa ana ibnu dhabihaini, ni dan ababen yanka guda biyu ne. Na farko annabi Isma'ila wa fadainahu bi dhibhin azim, shi kuma wannan mahaifin manzon Allah. To ita waccan mata wadda ta duba fuskar mahaifin manzon Allah, waccan Bayahudiya, ta ce zo ka afka gare ni, walika musulma fudita bi, zan baka abin da aka fanshe ka da shi. Sai yake cewa amal haramu. Na so a ce 12:30 zan ajiye karatun nan, amma na ga har da minti 4. To fa amal haramu farmamatu dunahu, ma'ana mazmunin baiti yana da in aikata haram gara mutuwa ta. Halar ba gagara ta ce ba, zan nemi auren halali. Ɗa yana kare mutuncinsa da addininsa, yaya kike nema na da irin wannan al'amari na badala? Kwana na kwana tashi sai kuma Allah ya kifa masa soyayya ya aure din. Saboda haka ya gaya mahaifiyarsa Fadima da muka faɗa. Sunan kakar manzon Allah Fadima ta wajen mahaifi. Sunan kakar manzon Allah Fadima ta wajen mahaifiya. Sunan mariƙiyar manzon Allah bayan mahaifinsa ya yi wafati tun kafin a haife shi, mahaifiyarsa ta yi wafati, Abdul Muttalib ya yi wafati, wadda ta riƙe manzon Allah a hannunta ita ce Fadima ‘yar Asadu, mahaifiyarsa na Ali, a hannunta manzon Allah ya taso. Ba kuma ‘yar manzon Allah Fadima, annabi yana da fawadimu da yawa. Ita kanta wancan bai hude da ta nema a wani abu sunanta kenan. Wanda ya sa ba ma faɗa saboda in aka faɗa da wuri wani aka ce Fadima, to ita wacce ya sani alamiya, wato Zahra'u Shamsiya ɗin nan Batul, ita aka sani Fadima. Da ka ce waccan Fadima sai a samu matsala. Domin akwai wata Fadima Makhzumiyya a zamanin manzon Allah ta yi sata, sunanta Fadima al-Makhzumiyya. Har aka nemi tashabbuhi a gurin annabi cewa a nema mata alfarma. Annabi yana cewa lau Fadima bintu Muhammadin saraka la kada fiye da ba ba za ta yi ba. Saboda haka ba mu cika faɗar sunan wancan bai huda ba, amma dai sunan ta kenan. Saboda haka dai ala ayi halin ita wannan kaka ta manzo Allah Fadima ta shiga cikin 'ya'yan Larabawa, dangi na Qurayshawa, babu wanda ta ƙayatar a aure ta sai da Amina 'yar Wahab. Aka yi wannan aure kamar yadda da yawa kana a cikin watan Rajab, cikin daren Juma'a, Alhamis da dare aka ɗau cikin manzon Allah. Abubuwa da yawa sun afku, ta ga abubuwa wa mara adu min ajab Aminatu hina nasab sababatan ثم قترب بسيرة المبتهل كما تدلى الزهر كما تراءى القصر لها وهل القصر بالسنم المجدل كويرا آل بكل ما ظهر من خارق يحيي الفكر فيه كرفعه البصر إلى مقامه العلي. Da makamancin irin wannan sai da Amina ta ga abubuwa da yawa, annabawan nan tun daga annabi Adamu har zuwa annabi Isma'ila sun zo sun kawo cappa, sun yi gaisuwa gare ta, kuma ta faɗi asalin sunayensu, ta tambaye su me ya kawo, kowa ya ce kina ɗauke da babbar halitta mai matsayi kaza da kaza. Har dai lokacin da naƙuda ta zo mata, ita kaɗai ce a gida mai ta fitan gurin haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ita kaɗai tana zaune. Lokacin sa Abdul Muttalib sun tafi ibada su ta gargajiya, ita kaɗai sai ta ga wani tsuntsu fari ya zo ya shafi kirjinta, sai tsoron ta ya tafi. Aka zo mata abin sha fari ta sha, sai ta ga wasu mata su zo sun kewaye ta.
Suka kewaye ta take cewa, a'a, to ku da a ina kuka san da ni? Ɗaya sai ta ce, kada ki damu, ni ce Asiya, wannan mumina wanda Allah ya mata gida a aljanna, wacce take matar Fir'auna din. Rabbi binini indaka baitan fil janna wa najjini min fir'auna wa amalihi. An riga an san gurin. To ita ɗaya kuma tace ita ce Maryam. Ita Maryam mahaifiyar Annabi Isa ce. Maryam ta na Maryam, wato ainihin wato ‘yar Imrana kenan, ‘yar Imrana ita Maryam, wanda Annabi Zakariya ne ya karɓi renanta kamar yadda ya wakana. Ita wa kafalaha Zakariya, kullama da kala alaiha Zakariya al-mihraba wajada indaha rizqa qala ya Maryam anna laki hadha qala huwa min indillah. Ita saboda darajar Maryam, ita kadai Allah ya faɗi sunanta mace a Qur'ani. Ya cikin Qur'ani tun daga alhamdulillahi rabbil alamin haƙƙi zuwa min aljinnati wan nasi babu sunan mace kwata kwata sai na Maryam. Wa Maryam din, Maryam, Maryam, kaga Allah ne mai ta ba wata mace. Ko da ka ji an ce wa mar'atan mu'minatan in wahabat nafsa lin nabi in arada nabi an yasakiha khalisan laka min dul ya nisa annabi lastunna ka eh za ka ce wa mar'atu lut wa mar'atu nuh, sai dai imra'ati, amma suna dai hakikatan na mace babu sunan mace sai da Maryam cikin Alƙur'ani. Kamar maza ne a cikin sabon manzon Allah. Duk sabon manzon Allah 124,000 nan babu sunan kowa sai Zaidu. Shi kaɗai ne sunan mutum a cikin sabon manzon Allah. Falamma qada Zaidun minha wa taran zawwajnakaha likai la yakuna 'alal mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna watara. Saboda haka waɗannan dai mata suka ce rago kuma horin ini ne suka zo karɓar manzon Allah. Saboda haka ta gaji baji abin fari an shimfiɗa shi daga sama zuwa ƙasa, ta ga wasu mala'iku da siffarsu sun zo, kyawawan Larabawa ne amma mala'iku ne suka zo da sigar mutane. Kuma dama ana ganin mala'ika, a ga mala'ika da siffarsa ta mala'ika ne ba za a gani ba, saboda Allah ya ce wa yawma yarawna mala'ikata la bushra yawma idhil lil mujrimin wa yaquluna hijran mahjura wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Saboda haka amma a ga mala'ika da sigar mutum ko wata halitta aka iya gani. Sabon manzo Allah duk sun ga mala'iku galibin su. In gashi nan bai na ma na julusun inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zata yawmin idza tala alaina rajulun shadidu bayad as-siyab shadidu sawad ash-sha'ri la yura alayhi athar as-safar wa la ya'rifu minna ahad hatta jalasa ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wada'a kaffayhi ila kai zuwa dai har zuwa ƙarshe, har zuwa ƙarshe. Ma'ana ya Umar ya atadari mani sa'il qultu Allah wa rasuluhu qala fa innahu Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum. Kaje da karatun yake. Saboda aka sai da Maryam ta ga mala'iku sun zo da kyakkyawan shiga da kofuna hannunsu na azurfa. Daga nan sai da Amina ta ga tutoci ababen kafawa, ɗaya tuta an kafa ta a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya aka kafa ta a kan Ka'aba, sai ta yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku miƙe saboda girmamawa ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Assalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah. السلام عليك يا من أحبه الله واجتباه. السلام عليك يا من اصطفاه مولاه لنفسه في سابق الأزل ونباه. السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم المقرب المبرور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم المؤيد المنصور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم السيد المذكور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الولي المشهور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الممدوح المشكور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم المبارك المزور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الحبيب الفريح المسرور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الورع الزاهد.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الحق الشاهد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم السرير الماجد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الراكع الساجد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الناسك العابد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الشاكر الحامد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الخاشع المتواضع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الخاشع الخاضع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الخائف المتواضع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم القانت الذاكر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم المنصور الناصر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نعم الجليل الجميل. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. Yawwa, nan gurin istijaba ne, wa sallama ke cewa wa sallim ba. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa sallama, saboda fi'ilin madi ne. Da ta kai salli wa sallim, fi'ili amri akan ya zama salli sai ya zama wa sallim, amma sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka nan guri ne na istijaba. A babban abun muradin mu a gurin Allah ya kara mana ƙaunar manzon Allah. Babban abun muradin mu Allah ya kara mana ƙaunar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama da alayensa da sahabbansa da girmamawa ga iyalansa gaba ɗaya da dukkanin bayin Allah. Allah ya saka shi wa Tijjani Abul Abbas da Alhairi da Maulana Shehu Ibrahim, Shoma Tijjani da Shoma da Ino da sauran sha'ananmu. Wannan gida na gidan limamai, gidan liman Malam Husaini, Allah ya jaddada masu gidan rahama, Allah ya albarkanci na rayu su sauran malaman garin, shi Malam Balarabe da sauran duk waɗanda suka ba da ɗawainiya, mazaje da mata, Allah ya saka kowa da alheri. Muna roƙon Allah, Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya, Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya a arewacin Najeriya, Allah ya ba mu zaman lafiya a jihar Kano, Allah ya zauna mana da Kano lafiya, Allah ya zauna mana da Kano lafiya. Duk waɗanda suke fito gwila cikin ai tashin hankali, Allah ya mana maganin haka, Allah ya mana maganin haka. Allah ya tabbatar da Kano cikin nasarori da albarka. Duk abin da zai zama na alhairi da albarka a Kano, to Allah ya tabbatar mana da shi alfarmar sayyidina Rasulullahi. Kuma wannan gari na Jangaru gari ne namu, domin a ƙa'ida ma abin da ban faɗa ɗazu ba, babban yaƙin Malam Sule Sule Doka ya sai kekuna guda biyu a nan asala. Allah bai yi cewar za mu zo mu zauna ba a wannan gari, saboda haka Allah ya ƙara wannan gari albarka. Kuma akwai wata ƴata wadda tana aure a kusa da nan, Wasila sunanta, to ina gaida ke, in kin ji ina gaida ke Wasila, ina gaida ke da ke da ƴaƴayenki, Allah ya ƙara albarka. Jama'a, Allah ya saka muku da alhairi. Wannan gari ya yi albarka tunda ya riga ya haɗe kamar yadda muka faɗa, to Allah ya ƙara albarka ga garuruwan da duk suke waɗannan nahiya. Allah ya ƙara albarka ga wannan ƙaramar hukuma ta Ungogo da jihar Kano gaba ɗaya kamar yadda muka faɗa. Zan miƙa abun magana ga shi mai gayyata gaba ɗaya, Malam Liman, Malam Jibril, Allah ya saka da alheri. Akwai Shoman Tijan ɗan Dago, ya yi ya ce zai tafi 11. Mahaifinsa ba ya jin daɗi, Malam Yusuf.
Ya samu sauƙi, ya yi masa izini ya dawo.
Na'am, gaskiya ne. To Allah ya ƙara masa lafiya. Ɗan uwa, mu ne mu godiya, Allah ya saka muku da alheri. Allah ya ƙara albarka. To ya Imam, bismillah. Eh, Imam ne Malam Isa haka zo. Eh, zo ka ce wani abu, in kai addu'a wani sai ya ci kasa. Eh. Malam Abdul Karim ba.
Allah ya saka da alkhairi. Kuma da ya aka faɗa, Allah ya karama, Allah kai kuma gida lafiya. Ke Allah ya saka da alkhairi. Sauran masu gayyata, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ɗaura garin, ya ƙara ɗaura garin ma ɗauka, Allah ya ɗauka shi. Allah ya sa ɗauka garin alfahari duniya da lahira. Allah ka rahama na sirran wa jahara. Abubuwan da ake samu na tashi tashin hankula a sassa na duniya a ƙasar musulmi, Allah ka ɗauke mana. Allah ka ɗauke mana. Inda yake faruwa, Allah ka ɗauke musu. Mu kuma Allah ka kiyaye mu.
Allah ya kai kowa gida lafiya. Allah ya ƙara soyayya. Allah ya ƙara soyayya. Ni ma wannan garin garin kakanni na ne. Mahaifiyata tana nan da ranta. Akwai kawu na Gambo. Akwai Bello. Na sani. Ya rasu, Allah ya gafarta masa. Akwai Adamu, shi ne ban sani ba, shi ne kakana. Dan haka ni ma ina da nasawa da wannan garin. Ƙwarai kuwa. Alhamdulillah, kuma gidan yana nan. Akwai ƴan uwana yanzu suna ji na, irin su ɗan Juma, gashi nan dai, irin su Ya'u. Nan ne mahaifin mahaifiyata. Alhamdulillah, tana da ranta. Allah ya saka da alheri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin. Kuma ga wato ga sahibi na nan. Alhamdulillah, to kowa ya san da nan gari ya san da shi. Kuma da man garinmu ne. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita wa rahimta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، وقد دعونا كما أمرتنا وأجبنا كما وعدتنا، يا ذا الجلال والإكرام، إنك لا تخلف الميعاد.
Allah ya saka da alkhairi. Yanda aka zo lafiya, Allah mai da ku gida lafiya. Sai Allah ya kiyaye, Allah ya kare hau dukkan magauta, Allah ya tsare, Allah Ubangiji ya kara ɗaukaka, Allah ya sa a gama lafiya. Magabata Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Wannan shuka da aka yi ta fito ta yi kyau, Allah ya kara mata nema. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara lafiya, Allah kuma ya tsare, Allah mai da ku gida lafiya. Kalma biyu ce.